Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya. A yau Asabar 28 ga watan uku shekara ta 2020 miladiya. Tuba ga Allah da yin istighfari na yaye dukkan annoba da kawo arziki da ɗaukaka a cikin al'umma. Bin shawarar masana don kare lafiyarku da rayuwarku jihadi ne. Gwamnatin jihar Kano ta ƙara samar da cibiyar da za a killace mutanen da ke ɗauke da cutar sarƙewar numfashi ta coronavirus a faɗin jihar. Gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ziyarci cibiyar da ke Kwanar Dawaki a Kano, wadda aka samar da ita ko da za a samu ɓullar cutar a jihar. Har yanzu dai babu rahoton ɓullar cutar COVID-19 a Kano. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Kano ta rufe hanyoyin shige da ficen jihar tun a daren Juma'ar da ta gabata. Tun a ranar Laraba da ta gabata gwamnatin jihar Kano ta ba da sanarwar rufe iyakokin shiga jihar don hana yaduwar cutar sarƙewar numfashi a jihar. Sai dai gwamnatin ta bayyana cewar za ta bar motocin dakon kayan abinci da masu kayayyakin sarrafawa na masana'antu da motocin magunguna shiga jihar. Iyakacin masu zirga-zirgar jama'a shiga jihar gwamnatin ta dakatar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewar tattalin arzikin ƙasar na iya shiga mawuyacin hali matuƙar aka zarce watanni 3 ba tare da shawo kan annobar COVID-19 a ƙasar ba. Ministar kuɗi da tsare-tsare Zainab Ahmad ita ce ta bayyana hakan a yayin tattaunawarta da Channels Television. Ta ce matuƙar aka ci gaba da zama a halin da ake ciki ba tare da an shawo kan halin da ake, wato ba tare da an shawo kan matsalar ba, babu shakka tattalin arzikin ƙasar na iya shiga mawuyacin hali, musamman idan aka shafe watanni 6 ko fiye da haka. Ta ƙara da cewa idan aka samu lamarin ya tsaya iya watanni 3 ko ƙasa da haka, babu shakka za a iya samun kyakkyawan sakamako na cike giɓin da aka rasa a yayin yaƙi da annobar cutar sarƙewar numfashi ta coronavirus. Ta ce tana fatan ƙasar ta samu mafita kafin wancan wa'adi da zai iya zama barazana ga tattalin arzikin ƙasar. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari wasu ƙauyuka yayin da suka halaka mutane biyar a jihar Filato. Rundunar 'yan sandan jihar Filato ta tabbatar da mutuwar mutane biyar a wasu tagwayen hare-hare da aka kai a wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Basa a jihar. Mai magana da yawun rundunar ASP Uba Gabriel shine ya tabbatar da cewar an kai harin ƙauyukan Gabra, wato Gumbara Zango da Keferi, duk a ƙaramar hukumar Basa. Ya ƙara da cewa tuni jami'an su suka bazama don zaƙulo waɗanda suka kai harin tare da gudanar da bincike a kan lamarin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo a dukkanin shafukan sada zumunta, ko bayyana ra'ayinku ta kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa Wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Wani masanin kiwon lafiya a Najeriya, Comrade Umar Muhammad Halliru, ya bayyana cewar akalla kashi 80 cikin 100 na waɗanda suka kamu da cutar sarƙewar numfashi ta coronavirus na iya warkewa. Comrade Umar Muhammad Halliru ya bayyana hakan ne a cikin shirin Ana Yi da Kai da aka gabatar a mujallar Matashiya jiya Juma'a. Ya ce cikin mutanen da suka fi kamuwa da cutar har ta fi musu illa akwai tsofaffi da masu larurar hawan jini da masu cutar asma, sai kuma masu ciwon zuciya.
Wanda ya kamu da coronavirus, a cikin mutum 100, mutum 80 suna rayuwa su dawo rayuwarsu. Ma'ana yiwuwar mutum ya rasa ransa ba ta da ainihin yawa a cikin kamuwa da coronavirus. Su ne kamar tsofaffi. Bayan tsofaffi sai waɗanda suke da cututtuka waɗanda suke ake kiransu manageable infections, kamar diabetes mellitus, kamar hypertension, kamar asthma. Dalilin kuma shine saboda dama akwai yanayi kamar cardiovascular, ma'ana ciwon zuciya. So wayannan mutanen sun fi haɗarin idan sun kamu da coronavirus ta fi musu tasiri.
Ya ƙara da cewa hanya mafi sauƙi don daƙile yaɗuwar cutar ita ce yin amfani da takunkumin rufe hanci da baki da kuma rufe wato da kuma rufe baki da fuska yayin atishawa ko tari. Sai kuma tsaftace hannu, kamar yadda ya bayyana cewar cutar na iya yaɗuwa idan mutum ya yi amfani da hannunsa wajen taɓa bakinsa ko idonsa ko kuma hancinsa. Za ku iya kallon cikakken shirin a shafinmu na YouTube. Hukumar takaita yaduwar cutuka a Najeriya NCDC ta tabbatar da karuwar masu kamuwa da cutar numfashi ta COVID-19 a ƙasar, wanda yawansu ya kai mutane 81. Hukumar ta tabbatar da ƙarin mutane 11 da aka samu da cutar numfashin tun a daren Juma'ar da ta gabata, wanda yawan mutanen ya kai 81. Ta ce an samu ƙarin mutane 8 a jihar Legas, yayin da aka samu ƙarin mutum 2 a jihar Enugu, sai kuma jihar Edo da aka samu mutum 1. A yanzu haka dai mutane 52 ne suka kamu da cutar a jihar Legas, sai Abuja da aka samu mutum 14, sai kuma jihar Oyo da aka samu mutum 2, da kuma jihar Ogun da aka samu mutum 3.
Sauran su ne jihar Edo da aka samu mutum biyu, sai jihar Osun da aka samu mutum ɗaya, da jihar Rivers da aka samu mutum ɗaya, sannan jihar Ekiti da aka samu mutum ɗaya. Hukumar ta yi bayanin cewar ta sallami mutane uku da suka warke daga cutar, sai kuma mutum ɗaya da ya mutu sakamakon cutar. Tuba ga Allah da yin istighfari na yaye dukkan annoba da kawo arziki da ɗaukaka a cikin al'umma. Bin shawarar masana da kare lafiya da rayukan ku jihadi ne. Duka duka ƙarshen labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.